Abba Almustapha, shugaban Kannywood, wato dai shugaban masana'antar Kannywood, ya tabbata ya dakatar da shi kansa wannan shahararren matashin jarumi na cikin masana'antar Kannywood. Haka zalika wannan shahararren mai ɗaukar nauyin fina-finai na cikin masana'antar Kannywood, wato dai Soja Boy, bayan wani bidiyon biɗalarsa da ya fita. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, masu sauraron mu na yau da kullum, da wannan muke so mu ce ku fara biyo mu da danna mana subscribers, haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa Kannywood 1 TV, wanda yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran. Hakikanin gaskiya, yau yau ɗin nan shi kansa Abba Almustapha, shugaban masu tace fina-finai na masana'antar Kannywood, ya tabbatar da dakatar da wannan shahararren jarumin na masana'antar Kannywood, haka zalika mai ɗaukar nauyin fina-finai, wanda daga cikin irin fina-finan da ya ɗau nauyi akwai Yahoo Boy. Wanda a 'yan kwanakin nan ya yi wani babban bidiyo wanda ya tabbatar da cewa wannan bidiyo ya rikirkita social media, yayin da aka hango shi yana ɗafalfale wata mace, sannan kuma tana ɗafalfale shi ita ma. Wannan al'amari ya yi matuƙar ɓata wa mutane rai ƙwarai da gaske, musamman al'ummar mu ta Hausawa waɗanda suke ƙoƙari wajen ganin cewa sun gyara tarbiyyar 'ya'yansu, ma'ana dai sun gyara tarbiyyar iyalansu. Sai al'amarin ya zama koma bayan yanayin yadda suke sa rai a kullum su ga tarbiyyar iyalan nasu ta gyaru. Wanda daga bisani bayan wannan al'amari da ya fita, an je an yi wa Soja Boy magana, wanda Soja Boy ya kada bakinsa da cewar lalle babu shakka shi yanzu ya fara irin wannan al'amari, duba da cewa mu a nan ne a arewacin Najeriya ake ganin hakan da biɗala da batsa, amma abu ne wanda yake na samun ɗaukaka da kuma ci gaba da iske wata babban nasara. Idan dai har ka fara rungume-rungume da 'ya'yan mutane, ya kamata ma kai irin abin da duniya za ta yi magana a kai, ba wai ka abin da za a yi shiru a kanka ba. Hakan yana ƙara ɗaukaka haɗe da suna. A ganin sa shi hakan ba laifi ba ne kwata-kwata a ɓangaren sa. Don haka wannan al'amari da ya fara yanzu ya fara, kuma ba shi da ranar ƙarewa, kuma yana ba wa waɗanda ma ba su fara wannan lamari na cakume-cakumen mata ba da cewar su fara. Ko da dai jin haka ga Abba Almustapha da ya yi shugaban masu tace fina-finai na masana'antar Kannywood, sai ya kalli bidiyon, sannan kuma ya kalli dokar masana'antar Kannywood ɗin, ya tabbata cewa dole sai ya dakatar da shi kansa Soja Boy ɗin idan yana son a ya kasance an ci gaba da yin wannan sabga a tsaftace, duba da irin kiraye-kirayen da Soja Boy ɗin yake yi akan cewa kowa ya zama ɗan iska. Abin ya yi matuƙar ba mutane mamaki. Wanda har da ƙara ba da shawara akan cewa wai ko ka fito a bidiyo kana ɗan bushe-bushe irin na wiwi, ko kuma dai ka iya daidai bakin gwargwadon ka wanda zai nuna cewar kai ɗan iska ne. Idan dai har zaka zama ɗan iska, to fa lallai babu shakka yanzu zaka ɗaukaka a fara maganar ka. Wannan shine hujjar Soja Boy na yin wannan bidiyo. Wannan kuma su ne dalilan Soja Boy na yin wannan bidiyoyi nasa da yake yi na batsa a cikin social media ɗin, wanda kuma sam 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 waɗansu ma suna ganin Soja Boy ɗin kwata-kwata bai yi kama da su kansu Hausawa ba, kuma bai yi kama da irin al'adar da ya ɗauka ya arawa kansa irin ta Hausawan ba ce. Haka zalika tarbiyyarsa ana ganin kamar sai an canjo ta. Lallai babu shakka waɗannan abubuwa ne irin waɗanda suka damfaru a shi kansa ƙwaƙwalwar Soja Boy, sannan kuma da su yake amfani wajen ganin cewa dole sai ya zama mutumin banza, kuma sai ka zama mutumin banza sannan za a yi da kai. To a nan ɓangaren kenan dai Abba Almustapha ya ɗau hukuncin dakatar da shi da hannunsa, wanda ko da muka koma daga baya muka tuntuɓi Soja Boy, mun tabbatar da waɗansu kalamai da ya faɗa na cewar shi wannan ba damuwarsa ba ne ko da ma a ce Abba Almustapha ɗin ya dakatar da shi a dangane da al'amura da ake na yau da kullum a cikin masana'antar ta Kannywood. Ya san da cewa shi 'yan Kannywood ba su suke taimakonsa ba, shi yake taimakonsu da kuɗinsa ya shiga harkar fim. Haka zalika kuɗi yake kashewa ya fim. A yau don an kore shi daga cikin masana'antar Kannywood ba shi da asara ko ɗaya ko ta musƙala zarratin. Wannan bayani da ya ƙara yi ya ƙara ba wa mutane mamaki ƙwarai da gaske. Soja Boy ya kamata a ce ya fito ya bayyana nadamarsa a fili. Soja Boy ya kamata a ce ya fito ya yi bayani irin wanda ya kamata a ce kowane ɗan adam yake yi daga lokacin da ya wani kuskure aka yi mai gyara. Ɓangaren Soja Boy kenan, sai kuma ɓangaren G-Fresh da matarsa, inda ta yi wata gagarumar magana, wato dai Alpha Charles Borno, wacce aka ɗaura auren su ba da daɗewa ba tsakanin G-Fresh ɗin da ita. Sabuwar amarya G-Fresh dai ta fito ta yi magana, haka zalika ta bayyana wani babban ɓoyayyen sirri wanda yake mutane ba sani ba. Kamar da yadda ake gujewa G-Fresh ƙara faɗawa irin yanayin tarkon da ya fita a baya, wanda yanzu kuma ɗin ake ganin kamar fa ya faɗa ɓangaren tarko irin na tone-tone da tonon silili ɓangaren aurensa da ya yi na fari bai ji da daɗi ba.
Ma'ana dai auren Sadiya Haruna da ya yi a kwanakin baya ya kasance ya yi aure ne koma bayan yanayin yadda yake zato, sai kuma aka zo ana yin maganganu akan Zalmalulin Garba cewar baya tashi. Ba kowa ne ya fitar da wannan sanarwar ba in bacin ita wannan sakatariyar ta Zalmalulu, inda ta tabbatar da cewa ita ce sakatariyar Zalmalulun sa, sannan kuma ta tabbatar da cewa baya tashi. Kan haka dai aka yi ta dambarwa da waɗannan maganganu suka waɗa social media akan cewa Zalmalulin Garba baya tashi. Sai kuma ya zo bayan duk wannan dambarwa ta kwanta, ƙura ta lafa, an fara mantawa da cewa Zalmalulin Garba baya tashi, sai Alpha Chess Borno ta tabbatar da cewa ya kamata ita a ce ta yi rayuwar aure da shi, wanda kuma daga bisani aka zo aka fara maganar auren. Wanda sai kuma a yanzu haka muka ga ta fitar da wata magana akan shi kansa Al'amin G-Fresh ɗin kan cewar fa hakikanin gaskiya har yanzu bai biya kuɗin hoton da mai hoton su ya ɗauke su irin na ana igoba baiko ba. Lalle babu shakka kuma tana so shi kansa G-Fresh ɗin ya fito ya biya waɗannan kuɗaɗe. To tonan silili ya fara daga mai ɗaukar hoto, ina ta kai ga an je an fara rayuwar aure. Ita kila ma ta ce ba shi da Zalmalulu ga baki ɗaya. To Ubangiji dai Allah subhanahu wata'ala ka kare mu, sannan kuma ka kiyaye mu daga faɗawa hannun 'yan sari. Lalle babu shakka wannan rigima ta TikTok tana ci gaba da ruruwa kuma tana ci gaba da kunnuwa, sannan kuma dama mutane sun ce za su zura ido. Da aure sunnar ma'aiki ne, bai kamata a ce ana wasa da shi ba. Allah ka tsayar iyakansu. Yawwa, a kuma nan ɓangaren yanzu kuma muna ɗauke da wani rahoto shi ma a dangane da mai girma mai martaba sarkin Kano, yayin da muka je muka ga wani rubutu yanzu haka tabbata daga hannunsa ya fito, wanda ya tabbata da cewa hakikanin gaskiya bi iznillahi ta'ala wannan gwamnati za ta ci gaba da tafiya da su da kuma sarautar su, sannan kuma za ta ci gaba da kula da al'amura irin na yau da kullum, wanda ya tabbatar da cewa wannan gwamnati mai adalci ce, sannan mai bi ta lungu da saƙo ce wajen ganin cewa ta yi abin da ya dace a dangane da kyautatawa al'ummar da take mulka. Na kuma ya tabbatar da cewa za su ci gaba da zama sa a kan kujerar sarauta ba tare da kawo tasgaro ko kuma tsaiko ba, wanda na sani kun sani kun san irin abubuwan duk da suka faru na kuje muje da aka dinga yi a dangane da gwamnatin ita kanta a ta jihar Kano din a dangane da maganar gidan sarautar din da aka zo aka fara cece kuce a kai, wanda aka tabbatar da cewa kujerar sarautar aka fara wa in ba wa in ba, cewar ta wannan ce ba ta wannan bace, ta wannan ce ba ta wannan bace. A daga bisani dai daga ƙarshe aka zo aka bawa shi kansa mai martaba a Sunusi Lamido Sunusi a matsayinsa na halattaccen sarkin jihar Kano, wanda kuma ya tabbata daga hannun Abba Kabir Yusuf kujerar ta fito, kuma sannan aka tabbatar da ita. Sannan kuma da daga bisani ya kasance Aminu Ado ya kasance tsigaggen sarki a cikin jihar Kano, wanda wannan dambarwa duk an yi ta. To a yanzu haka dai Sunusi Lamido Sunusi yana ƙara jaddada godiyarsa ga gwamnatin Kano da kuma irin nasarar da ya cimma, kuma da cewar in Allah ya yarda shi dawwammamen sarki ne akan kujerarsa, ko da ko a ce wata gwamnatin ta zo, baya tunanin za a ci gaba da sauke sarakai kamar yadda aka saba yi a baya. Wannan ita dai magana ce wacce take ya kamata a ce duk mai hankali ya ɗauke ta a matsayin aya da kuma fatan alkhairi, domin kuwa sanja sarakan a cikin jihar Kano ba shine ɗa mai ido ba. Allah dai ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi, shine abin da muke fata a kullum. To masu mu na yau da kullum dai duka duka wannan kenan, sai ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan tasha ta mai inganci, wato dai Kannywood One TV. Wanda kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran nan, kuma za mu ci gaba da shiga lungu da saƙo wajen lalubo muku abin da kuka sani da ma abin da ba ku san da shi ba, wajen ganin cewa mun ƙara muku ƙarfin gwiwa ci gaba da bibiyar mu a ko da yaushe.